Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels, Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dija kam ko a jikinta bata ma san me suke cewa ba. Tunanin Lado take yi ya mata kyau sosai. Ya sha aski irin wanda take so, fuskarsa sai ƙyallin mai yake yi. Ta ɗan kwanto a jikin Jebu tana murmushi ta ce, "Wallahi ya min kyau sosai. Ina ga askin shago ya yi ba na wajen Baba Wanzam ba." Cike da takaici Jebu ta ture kanta a jikinta. "Dalla can matsa min, kin sa mun yi asarar tuluna. Ni yanzu ban ma san me innarmu za ta ce ba. Gaskiya ni ma ban yafe ba." Daga haka ta fita. Dija kam gyara kwanciyarta ta yi a wurin cike da nishaɗi tana jiyo muryar Goggoji a tsakar gida tana bambami. "Saboda Allah takwara ce za ta sa ku irin wannan gudun? Ai kuma kun fi ta sakarci. Ni da na gan ku na yi zaton haɓa ne suka shigo wallahi." Murmushi take ta yi har bacci ya ɗauke ta. Har aka yi sallar azahar a cikin baccin ta ji ana dukan ƙafarta. Ta buɗe ido, Bintalo ta harare ta. "Wai ki zo in ji Baffa." Da sauri ta tashi ta fito, a bakin gadonsa ta same shi yana tofa addu'o'i a cikin magani. Ta zauna dab da shi sai da ya gama ta masa sannu da dawowa. "Yauwa sannu mamata. Ya na baki magani ki shafa ma likita in kun ce masa ɗori ba ki shafa masa ba?" "Na bar shi ya huta ne fa Baffa." Baffa ya kalle ta, "Hutu kuma? Hutun me kenan mamata?" "Ga wannan, an jima da yamma ki je ki shafa masa. Kin san ba ni samun zama ne yanzu, shi ya sa nake baki. Don Allah ki kula, shi ya sa na koya miki tun ba ki kai haka ba. Saboda wani lokacin ban cika samun zama ba." Tunda ta yi sallar la'asar ta shiga gidan su Jebu, a kan tabarma ta sami innarsa a gindin bishiya. Ta zauna a gefenta ta kwanta a kan cinyarta tana dariya ta ce, "Inna, ina wuni?" Kunnenta innan ta kama gam. "Dama neman ki nake yi ke da Jebu. Dama neman ki nake yi ke da Jebu. Sam ban san yaushe za ku girma ba. Yanzu saboda Allah abin da kuka yi da safe kun kyauta har kuka sa min uwata fitsari a jikinta?" Me Dija za ta yi in ba dariya ba? Ta ce, "Inna, don Allah fitsari ta yi? Ni fa ban san gudun me suke yi ba." "Oh, haka ma za ki ce? To bari in aika a kira min Lado ya zo in tambaye shi. Shi kan ai ya san gudun da suka yi." Wuf Dija ta tashi ta shige ɗakin su Jebu, ta bar Inna a nan tana dariya. Jim kaɗan suka fito ita da Jebu suka shige gidansu. Dija ta ɗauko roban maganin da Baffa ya bata ta shafa wa Kabir. Suka shiga sashinsu. Sani ta hango da Iro suna zaune a ƙofar ɗaki a kan kujerun roba suna hira. Tun shigansu Sani ya zuba musu ido har suka iso. Ta ɗan gefen suka tsaya suka gaisa. Dija ta ce, "Iro, ina ya Habib?" "Ya tafi gida. Ga wanda ya maye gurbinsa," ya nuna Sani da yake ta kallon su. Ya kalli fuskan Dija ya kalli na Jebu. Fuskan Dija ba ko ɗigon wani abu wai shi kwalliya. Yayin da fuskan Jebu ya sha fente-fente da zane-zane. Dija ta ce masa sannu da zuwa. Yana murmushi ya ce, "Sannu ƙanwata, ni sunana Sani, ke fa?" "Dija." "Nice name. Ƙawarki fa?" "Sunanta Jebu." "Na gane Dija Khadija ne, to Jebun fa?" "Zainab." Iro ya
Good, Khadija and Zainab. Iro ya ce, ɗazu Baffa ya zo ya yi faɗa wai me yasa ba ki sa maganin ba. I ga shi ai yanzu zan sa. Sani ya ce, ok, ke ce mai sa maganin? I, haba Khadija, tun ɗazu fa muke jiran ki. Ya faɗa yana miƙewa. Ya ɗaga labulen ɗakin, a lokacin Kabir yana zaune da system a gabansa, yana browsing. Ya sanar da shi zuwan Dija tare da Jebu suka shiga. Jebu ta gaishe shi ta masa ya jiki, a ciki ya amsa yana kallon fuskarta da ta sha kwalliya, abin ya ba shi dariya. To amma jin an ce ƙawar mutuniyarsa ce Dija ya sa shi yin fuska don ba ya son raini. Ganin yadda yake ɓata rai ne ya sa Jebu ta fita wajen su Sani. Dija ta ɗaga labulen ta ɗora a kan ƙofa. Ya yamutsa fuska yana kallon ta, "Malama, sauke min labule, ki zo ki yi abin da ya kawo ki ki yi gaba." Yanayin yadda ya yi maganan ne ya sa ta sauke labulen don ba ta ga wasa a fuskarsa ba. Zama ta yi a gabansa ya ture system ɗin gefe. Dama armless ne fari irin na 'yan ƙwallo a jikinsa, wandon kuma tirikwata ne. Ya sa hannunsa ya yaye ƙafan wandon sai da ya kai shi har cinyarsa. Ga shi da yake cinyoyinsa suka bayyana sun kwanta luf-luf. Dija ta ɗibo magani tana shirin mulka masa, idonta ya sauka a kan cinyoyinsa. Dam ta ji gabanta ya buga, da sauri ta maida hannunta cikin roban maganin sai damawa take yi.
Kebi kuwa ya zuba mata ido cike da mugunta, sai lasar lips ɗinsa yake yi. Tsawon lokaci tana a haka ta kasa ɗago kai ta kalli inda take. Ya ɗan gyaran murya, ya dai jarumar 'yar ƙauye? Jiran ki fa nake yi ki gama don ina da abin yi. Cike da tsoro ta sake lakato mai ɗin za ta shafa masa, hannunta na ɓari ta mayar har sai da ta yi haka sau uku. Ya juya kai yana kallon hannunta da take ta dama shi da maganin kamar ta samu lalle. To in kin kasa ki kai ma wanda zai iya. Ashe duk jarumtakar naki na ƙarya ne? Ya ja tsaki yana gyara ƙafan wandon nasa ya ɗan sauko da shi ƙasa kaɗan. Malama, magana fa nake miki. Ki yi abin da za ki yi, ina da abin yi, kin ji? Juyowa ta sake yi, ganin ya ɗan sauko da wandon ne ya sa ta fara ƙoƙarin shafa masa. Hannunta sai ɓari yake yi, tana ta kau da kanta gefe. Shi kuma sai bin hannunta da fuskarta yake yi da kallo. Haka take ɗan saka masa da yatsa, bata kai ko'ina ba ta miƙe tsaye. Ya finciko hijabin da ta dawo ta zauna a tsorace, sai zaro ido take yi, jikinta ko sai ɓari yake. Haka dama ake sa maganin? Wai ya kika yi shiru ne? Ashe dama rashin kunyar naki na ƙarya ne? Ai na zaci cewa ke jarumar gaske ne, wanda ba ta haƙuri ba ta mantuwa, mai rama duk abin da aka mata, ashe ba haka ba ne ba? Da iya ƙarfinta ta finciki hijabin da ta tashi tsaye tana mishi wulaƙantaccen kallo, ta murguɗa baki ta fita. Shi ma wulaƙantaccen kallon ya raka ta da shi, ya ja tsaki a ransa ya ce, na zaci rashin kunyarki ya kai nan, ashe ke ƙaramar mara kunya ce. Dija tana fita wucewa ta yi kai tsaye ba tare da ta yi magana ma Jebu ba. Tana shiga ɗakin su kan katifa ta zube. Har yanzu jikinta ɓari yake yi, haka ta kwanta ta rufe idonta. Cinyoyin Kebi take gani, anya ma kuwa mutum ne shi? Tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin wani mutum haka ba. Amma duk da haka tana ganin dai shi daban ne a cikin mutane. Kai da gani wannan maye ne, ta faɗa a ranta.
Kai to amma inda maye ne ai da ya cinye ni tun a asibiti. To ko dai haka jikin maza yake? Ta faɗa a fili tana zaro ido. Zufa ne ta ji yana keto mata, in dai haka jikin maza yake su ɗin abin tsoro ne. Haka ta ji tsigan jikinta yana tashi. Ta daɗe a cikin irin wannan yanayi har Jebu ta shigo ta same ta a nan. Dije, lafiya kuwa? Na ga idonki ya yi ja. Ta ja ɗan gajeren tsaki. Wallahi kaina na ji yana ɗan min ciwo. Wai ki zo in ji ya Sani. Dija ta ɗan zaro ido, me kuma zan masa? Ni dai ya ce in kira ki ne kawai. Tashi Dija ta yi, har yanzu jikinta ba ƙarfi. A ƙofar ɗakin suka same shi yana riƙe da ƙaton flask. Sani ya miƙo mata flask ya ce, Khadija, ogana yana son shayi mai kayan ƙamshi. Please ki taimaka ki dinga masa ko da yaushe, ba sai da safe ba, shi har da rana da dare sai ya sha.
Ta ɗan yamutsa fuska, waye oganka, mara lafiyanki? Ya faɗa yana kallon idonta. Daidai lokacin Bintalo ta shigo da tiran kayan abinci. Tana gaishe shi Dija ta karɓi flask ɗin ta fita. Tunda Kebi ya ɗago suka haɗa ido da Bintalo ya sakar mata murmushi. Ita ma murmushin ta masa, ta ajiye kayan abincin a gefe tana masa yaya jiki. Cikin sakin fuska ya amsa, nutsuwanta da ladabinta yana burge shi sosai. Kana uwa uba kunya, yana son mace mai kunya sosai. Mama ta ya inna? Lafiyanta ƙalau. Ɗazu kin gaida min ita kuwa? Ita ce tana amsawa, yanzu ma ta ce a gaishe ka, tana maka yaya jiki. Na gode ƙwarai. Daidai lokacin Sani ya shigo ya zauna kan katifa. Gefen Kebi ya tankwashe ƙafa yana kallon Bintalo ba ko ƙiftawa. Kallon da yake mata ba ƙaramin ɗaure ta yi ba. Har ta kasa ba wa Kebi amsar tambayar da yake mata. A hankali Kebi ya ɗago ya kalle shi, lafiya kuwa malam? Sani ya ɗan yamutsa fuska, da aka yi yaya? Na lura wannan ba ta gaisuwa. To ina ruwanka da ita, akan me za ta gaishe ka? Dalla can malam, ka fitar mana. A nan Kebi ya rintse idonsa ya buɗe su a kanta. Ya ce shi kenan, in ma ka ce ba ruwana, ni dai na san da ruwana kuma dole a rinƙa gaishe ni kamar yadda ake gaishe ka. Ya ƙarashe maganar cike da kwaikwayon yarenta. Kebi ya ja ƙaramin tsaki ya kalli Bintalo da take ta ɓoye fuska, mamata, je ki abinki, da daddare ki zo mu yi hira, kin ji? Da sauri ta miƙe ta fita tana gyaɗa kai. Sani ya ce gaskiya oga baka kyauta min ba, haka kawai ka kore ta. Ya ɗan gyara zama yana fuskantar Kebi ya ce, gaskiya yaran garin nan suna da kyau sosai Kebi. Ya ɗan shafa sajensa yana lasar lips ɗinsa. Me zai hana mu ɗauki ɗaɗɗaya? Ni in ɗauki ita wannan babbar, kai kuma ka ɗauki ƙaramar. Dan na ga naku ya zo ɗaya sosai. Wallahi ni har kamanninku nake gani. Wata wayan caza da ke gefen Kebi ya ɗauka ya saiti daidai bakinsa ya wurge shi. Da sauri Sani ya sunkuya Cajin ta wuce ta bugi bango ya ɗago yana kallon Kebi da yake wuce kamar macen zaki. Sani ya langaɓar da kai yana murmushi, haba oga Kebi, me yayi zafi? Kabir ya ja dogon tsaki ya haɗa giran sama da na ƙasa. Kar ka sake alaƙanta ni da wannan fitinanniyar yarinyar. Ka iya ma bakinka. Shikenan my friend, ni dai ina son Fatima, please ka taimaka mun. Wallahi jiya da na ga tana hira kar ka zo ka ji yanda na ji. Kebi ko kula shi bai yi ba don ya riga ya ɓata masa rai. Dan da ya haɗa shi da wannan yarinyar gwanda ya zage shi ya fi mishi sauƙi. Yau da gobe asaran mai rai, cikin watanni 4 ƙafan Kebi ya samu sauƙi sosai. A yanzu har yana iya tsayuwa, a haka wani zuwan da su Mami suka yi suka zo masa da wheelchair. Yau Juma'a, ga al'adar mutanen Rugan Juma 'yan mata da samarika sukan sha kwalliya su je dandali don ganawa da masoyansu. Kabir na gano zaune kan wheelchair a ƙofar ɗakinsu ya sha kwalliya cikin fara ƙal ɗin shadda wanda Mami ta kawo masa da za ta zo. Shaddar sai maiƙo take yi da ɗaukan ido. Ya sanya hula ruwan ƙasa da aka masa kwalliya da farin zare. Takalmansa half shoe ruwan ƙasa, ba ƙaramin kyau Kebi ya yi ba. Jikinsa ya yi lif-lif sakamakon hutu da rashin shiga rana da ya samu. A Rugan Juma farin fatarsa mai ɗaukar ido ga ɗan siririn sajensa da ya kwanta a fuskarsa gwanin sha'awa. Yau ya fito a Dr. Kabir ɗinsa ba don rashin ƙafa ba. Ga wani fitinannen ƙamshi da yake fitowa a jikinsa. Ya yi shiru ya ƙura ma Iro da yake wanke masa inner wears ido. Dija ce ita da Jebu suka shigo tana riƙe da flask a hannunta. Daga Dija har Jebu kusan suman tsaye suka yi da ganin Kebi, don tun da ya zo ba su taɓa ganinsa cikin manyan kaya ba. Kallo ɗaya musu ya ɗauke idonsa yana kallon Iro da yake shanya. Dija ta lakato Jebu tana dariya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ke kalli gurgu, ƙafa ya fara samuwa." Dukansu suka sheƙe da dariya. Ya ji su sarai amma ya yi kamar bai ji su ba, yana sane da sunan da Dija ta saka masa kenan. Jifa-jifa yakan ji. Ta gefen shi ta wuce ɗakin ta ajiye flask ɗin ta fito tana sa takalmi. Wasu manya-manyan ƙadangaru guda biyu suka faɗo daga sama. A razane ta yi tsalle ta koma gefe, daidai lokacin kuma suka razana suka je jikin ƙafan Kebi. Cikin zafin nama ya sako ƙafa ya wurga ƙadangaren jikinta ya faɗa a kan kafaɗanta. Wani razanannen ihu ta saka, shi kansa sai da ta bashi tsoro. Jin ƙadangaren yana shirin haura mata ne ya sa ta yi kansa cikin kiɗima tana tsala mahaukacin ihu. Da sauri ya sa hannunsa ta baya ya sauke wani ƙarfe keken ya yi baya da shi. A gefen shi ta tsuguna ta kifa kanta a kan gwiwowinta tana kuka. Shi kuwa gogon naku ko a jikinsa sai bin Jebu da take shirin fita yake yi da harara har ta ɓace ma ganinsa. Daidai lokacin Sani ya fito daga bayan gida riƙe da bucket a hannunsa. Kallon Kebi yake yi har ya iso ya ajiye bucket ɗin. A ranshi kuwa mamaki yake yi, ya rasa me yasa in Kabir da Khadija suka haɗu sai an samu abu irin haka. To me ta mishi ko ya mata? Matso ta yayi ya fara kiran sunanta, "Khadija, Khadija." Nan ya sauke idonsa a kan ƙafanta yanda farcen ƙadangaren ya karje ta. Sha'aninka da farar fata ɗan siririn jini ya gangaro ya taru a tsakanin yatsunta. Kallon Kebi yayi yana danne-dannen waya. Ya ɗauko first aid box ya ajiye a gaban shi yana gyaran murya. Kabir ya kalle shi yana yatsuna fuska. Da ido ya nuna masa ƙafan Khadija. Ya ɗan tsorata da ganin jinin. Wata zuciyar ta ce to in cizon ta suka yi fa, me za ka gaya ma iyayenta da suke ɗawainiya da kai? Oho, ai ita ta jawo, wata zuciya ta ba shi amsa. Please Kebi, ka yi treating ƙafan, ka ga fa jini ne yake fita. Sani ya faɗa yana tura kekensa gaban Dija. Kaman ba zai yi ba sai kuma ko me ya tuna, ya ɗauki auduga ya sa hydrogen. Dija tana cikin rabza kukanta ta ji wani sabon raɗaɗi. A firgice ta ɗago tana tsala wani ihu. Ba ta san lokacin da ta kama hannunsa ba, da sauri Kebi ya fauce hannunsa yana mata kallon baki da hankali. Sani ya tsuguna a gefe, yi haƙuri Khadija, a wanke miki saboda jinin ya tsaya. Ko kallonsa ba ta yi ba ta ci gaba da kukanta. Kebi ya sake miƙo hannu zai sa mata, ai a 70 ta miƙe ta ɗaga kwalban hydrogen ɗin ta watsa masa a jikinsa. Ta bar wajen. Sai ta je ƙofar da zai sada ta da sashinsu ta jiyo tana share hawaye ta ce, gurgu kawai, wallahi ban yafe ba. Da sauri Sani ya shige ɗaki don ya fitar da dariyar da yake ƙunshewa. A nan ya tarar da Iro ma yana ƙyalƙyala dariyar shi. Tafe suke shi da Sani da yake tura shi jifa-jifa suna hira sosai. Yanayin garin ya burge shi, kasancewar yanayin farkon shiga damina ne, hadari ne ya haɗu a garin ya baje sai ya bar iska mai daɗi da ƙamshin ƙasa. Jifa-jifa kuma 'yan mata da samari masu zuwa dandali suna wuce su. Kabir yakan shagala sosai da kallon tsarin kwalliyarsu musamman na 'yan mata.
Wani lokacin har yakan ɗan murmusa. A haka suka iso ƙofar gidan. A gindin bishiyar da ke ƙofar gidan ya sa Sani ya ajiye shi, saboda yanda yake jin daɗin iskan da yake kaɗawa. Yau cike yake da kewar maminsa, ya gaji da rashin ganinta duk da yawan wayan da suke yi a kowane rana. Dafe haɓansa ya yi yana tuno rayuwa step by step. Hayaniya ya ji a bayansa, a hankali ya juyo yana kallon su. ‘Yan mata ne guda uku, Dija ce ta huɗunsu. Ga dukkan alamu faɗa suke yi, kuma a yanda ya fahimci faɗan, Dija ce ta arangamo, sannan ta ja gefe tana ba da umarnin yanda za a yi. Sani ne ya ƙarasa wajen bayan ya raba ne ya tambayi Dija abin da ya haɗa su. Abin da ya ƙara ba Kebi da yake sauraron su mamaki shi ne, ji da ya yi Dija ta ce ba ta san ma me ya haɗa su ba. Sosai ya ware ido yana kallon su, a gefe ɗaya kuma yana mamakin halinta. Ga iyayenta dukansu masu haƙuri da sanin ya kamata, amma su sun haifi hatsabibiya fitinanniyar yarinya. Ajiyar zuciya ya yi gami da gajeren tsaki, ji yake ina ma a ce a familin su take. Tabbas da ya jima da karairaya ta da ɓaɓɓalla ta. Jerowa suka yi ita da Jebu da wata yarinya, dukansu fuskarsu ya sha fente-fente kala-kala, banda Dija, don ba ko ɗigon kwalliya a fuskarta. Tun tana mitsitsila Dija ta tsani kwalliya, yanzu kuwa da ta girma in ta ga masu yi wani lokacin ma dariya take musu. Sai dai fa ran da ta tashi da iya shege takan yi haukan kwalliyan da ya fi na kowa muni. Dab da za ta shiga gida ta ga su Jebu sun watse. Juyowan da za ta yi da niyyar tambayar su ina zuwa, carab idonta suka yi karo da na Lado. Yana murmushi, ya sha kwalliya sosai irin na gayun rigar Juma. Dogon riga ya sa na wata yadi ruwan ƙasa da wando na jeans. Ya cusa rigar ta gaba a cikin wando, ta bayan kuma yana reto. Da hularsa da ake kira rabin hula, kore mai hoton wata da tauraro. Ga wani matsiyacin kambas da ya sa jajazur, fuskar shi sai ƙyallin mai take yi. Tabbas Lado yana ɗaya daga cikin manyan gayun rigar Juma. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya yi nasarar samun matsayin zamowa saurayin babbar yarinya Dija. Don a cikin rigar Juma samarika da dama sun gwada sa'ansu a gurinta amma ba su dace ba. Dija kam rasa yanda za ta sa kanta ta yi don Lado ya gama kama ta. Ba halin gudu, ita kuma ba babban abin kunya a wajenta shi ne ta ganta face to face ita da Lado. Da ranar Allah, gwanda ma in da daddare ne, wataran in ta ga dama takan saurare shi. Shi kuwa Lado ji yake yau ba wanda ya kai shi sa'a, ga shi ga abar sonsa. Sai murmushin farin ciki yake yi. Kamo bakin mayafinta ta yi ta rufe gefen fuskarta ta inda yake tsaye, sai wasa da yatsunta take yi. Kanta a sunkuye, shi kuma sai leƙo fuskarta yake yi yana magana. Kebi kam duk yanda ya so ya mayar da dariyarsa ya kasa. Don haka ya tallafa haɓan shi da bakinsa yana kallon su ta gefe. Sosai ya cika da mamakin wannan rainin hankalin na Dija, yanda yanzu-yanzun ta dawo kamar mutuniyar kirki. Don ba wanda zai kalle ta bai yi tunanin da gaske tana da kunya ba. Wani ƙarin dariyarsa shi ne dressing ɗin Lado, sannan ya gama maraicewa shi a dole yana gaban budurwa.